A cikin labaran na PNB a yau kuwa, za ku ji Majalisar Dattawan Najeriya ta gabatar da dokar mafi ƙarancin albashi na 2019. Sannan gwamnatin Najeriya ta fara yunkuri domin sasanta sabanin da ya kunno kai tsakanin matatar mai ta Dangote da kuma hukumin da ke kula da harkokin man fetur a Najeriya. Sannan ɓangaren labaran ƙasashen waje, za ku jajjana ta ce ɓangarorin Falastinawa 14 sun amince da kafa gwamnatin sulhu ta wucin gadi da za a ta jagoranci Gaza bayan kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila. Sannan a ɓangaren wasanni kuwa, za ku ci Manchester City tana tunanin zawarcin Eberechi Eze yayin da take tunanin Kevin Bruce zai bar kulab ɗinta. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labarin wanda ni Aminu Dahiru zan karanto muku. Majalisar Dattawan Najeriya ta gaggauta wajen amincewa da mafi ƙarancin albashi na kimanin dokarsa ta 2019. Ƙudurin dokar dai wanda ya kai karatu na biyu da kuma karatu na uku 'yan mintoci kaɗan ne dai bayan mika shi daga ɓangaren shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, nan take majalisar ta amince da ƙudurin kasafin kuɗin. Ƙuri'a dai da aka kaɗa bayan an yi la'akari da wani ɓangare a cikin kwamitin gaba ɗaya. Ƙudurin dokar dai na ƙarin albashi da na ma'aikata na ƙasa ya samu karatu na uku tare kuma da amincewa da shi. A ranar Talata ne dai shugaban ƙasa ya miƙa wa majalisar dokokin ƙasar nan ƙudurin na mafi ƙarancin albashi na ƙasa domin tantancewa da kuma amincewa da ƙudurin. Shugaban ƙasar ya rubuta ne daban-daban ga majalisar dattawa da kuma ta wakilai, inda kuma ya buƙaci a gaggauta duba ƙudurin dokar da za ta yi wa gyaran fiska game da mafi ƙarancin albashi na 2019 wanda ya kai kimanin naira 70,000 maimakon 30,000 da ake biya a baya. Gwamnatin Najeriya ta fara yunkurin sasanta saɓani da ya kunno kai tsakanin matatan mai ta Dangote da kuma hukumi da ke kula da harkokin man fetur na ƙasa. Matakin da gwamnatin dai yana zuwa ne bayan wani zama da aka yi tsakanin shugaban rukunin kamfanin man fetur na Dangote da kuma wato Alhaji Aliko Dangote da sauran masu ruwa da tsaki a harkar man fetur na ƙasa ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan man fetur Sanata Heineken Lokpobiri da kuma sauran shugabanni a ɓangarorin kula da harkokin man fetur na Najeriya. Alhaji Faruk Ahmad shine shugaban hukumar da ke sanya ido akan harkokin man fetur na Najeriya, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci taron. A shirarsa da manema labarai ya musanta zargin cewa dai suna ƙoƙarin yi wa zagon ƙasa ne ga kamfanin na Dangote. Ya ƙara da cewa dai abin da mutane ba sa so shine su sa su bin dokoki, watakila dai suna son a bar su ne domin su dinga yin abubuwan da suka ga dama. Tun bayan fara aiki a watan Janairu, matatar ta Dangote dai ta rinka samun saɓani da kamfanin man fetur na ƙasa, inda kamfanin ya fara cewa sinadarin sulfur da ke ciki na matatar ya zarta adadin da ake buƙata. Majalisar Wakilan Najeriya kuwa ta bayyana shirinta ne na gudanar da bincike kan zargin da ake yi na cewa man fetur da ake samu daga matatar Dangote bai kai yawon ingancin wanda ake shigowa da shi daga ƙasashen ƙetare ba. Shugaban Majalisar Wakilan Najeriya Tajudeen Abbas ne ya sanar da hakan a ziyarar da mambobin majalisar suka kai matatar mai ta Dangote a ranar Asabar a jihar Lagos, inda kuma ya nuna damuwa akan cece-kuce da ake yi dangane da inganci naman da ke shigowa da shi Najeriya. Shi kuwa Aliko Dangote kuma shugaban rukunin kamfanin na Dangote ya tabbatar da cewa dai kayan man fetur ɗin da matatarsa take sarrafawa ingantattu ne, kuma dai sun cika dukkanin ka'idoji na ƙasashen duniya. Majalisar ta ce dai tana shiri ne na kafa wani kwamiti da zai yi cikakken bincike da kuma gwada kayan da aka samu daga matatar ta Dangote da kuma sauran wurare daban-daban. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya kare Aliko Dangote ne, inda ya bayyana cewa bai kamata a zargi Dangote ba na sayan daloli a farashi mai rahuza a lokacin da yake aikin gina matatarsa ta man fetur a jihar Lagos. Sarkin ya bayyana cewa babban bankin Najeriya ne ya samar da farashin canjin kuɗi ga kowane ɓangare a lokacin da haka ne Dangote bai bayar da shawara na sayar da dala yadda aka saida masa ba. Ya da cewa abin da Dangote ya yi ne daidai da farashin da bankin na CBN ya yanke, kuma dai ba daidai bane ba a keɓe shi daga sukar da ake yi game da lamarin. Sunusi Lamido ya kuma bayyana cewa fifita canjin kuɗin ƙasashen waje ga babban banki kamar matatan mai ta Dangote abu ne da ya dace saboda tasirin da zai yi ga sha'anin tattalin arziki na ƙasar nan. Sannan ya kuma soki kamfanin man fetur na ƙasa kan gazawarsa duk kuwa da samun kuɗaɗe masu yawa na gyara matatun man fetur da ake amfani da su a cikin ƙasar nan. Ha kuma ya yi kirarin cewa dogaro da samar da mai na gida ya fi aminci fiye da wanda ake shigowa da shi daga ƙasashen waje. Bugu da ƙari kuma, Sunusi Lamido Sunusi ya ƙarfafa wa Dangote gwiwa ne, inda kuma jaddada buƙatar samun ƙarin 'yan kasuwa masu kishi a Najeriya irin Dangote. Ƙungiyar gamayyar jam'iyyun siyasan Najeriya kuwa CNPP ta gargaɗi gwamnati akan yunkurin rufe bakin masu shirya zanga-zanga a faɗin ƙasar nan saboda matsin tattalin arziki da kuma yunwa da ake fuskanta, wanda ƙungiyoyi suke shirin gudanarwa a ranar 1 ga watan Agusta mai zuwa. Hakan kuwa ya biyo bayan zargin da mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya yi ne cewa dai ɗan takara na shugabancin ƙasa Labour Party Peter Obi yana da hannu a wajen shirya zanga-zangar. Jam'iyyun siyasan da ya ƙarƙashin inuwar CNPP sun buƙaci gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ta rage kashe kudade tare kuma da ɗaukar wasu matakai na samar da ayyukan yi da kuma daƙile tsadar rayuwa a maimakon amfani da ƙarfi domin toshe bakin talakawa a ƙasan nan. Batun zanga-zangar dai yana ci gaba da jan hankalin matasa ne a shafukan sada zumunta, inda wasu ke cin alwashin fitowa, yayin a gefe guda wasu kuma malaman addini musamman ma na musulunci ke cewa yin zanga-zangar ya saba wa ka'ida. Ministan harkokin ƙasashen waje Yusuf Maitama Tuggar ya buƙaci jam'iyyar tarayyar ƙungiyoyin tarayyar Afirka da ta daidaita ayyukanta da kuma kasafin kuɗinta da nufin ƙarfafa shirin haɗin kai da kuma ta samar da kuɗaɗe na bai ɗaya. Wannan dai yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da ministan ya fitar da ita ta hannun mai taimaka masa na musamman akan dabarun yada labarai da sadarwa Alkasim Abdulkadir. Da yake jawabi a yayin taron koli na tsakiyar shekara karo na shida kuwa a birnin Accra da ke ƙasar Ghana, Tuggar ya kuma jaddada muhimmancin daidaito ga kasafin kuɗi na ƙungiyar na 2025 da ake tsarawa don magance matsalolin nahiyar Afirka. Ministan ya kuma yi kira ne ga ƙasashe membobin ƙungiyar da abokan hulɗa da kuma AUC da su bayar da fifiko ne wajen cimma nasara duk da al'amuran da suka shafi tabbatar da Afirka da muke so domin ganin an cimma a ƙarni na 2021. Ya kuma nuna damuwarsa ne kan rashin cimma matsaya kan manufofin haɗin gwiwa da kuma tsare-tsare na ƙungiyar Afirkan, wato ƙungiyar Afirka. Babbar kotun jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Maryam Abubakar Kawoje ta yankewa wani matashi mai suna Jamilu Abdullahi da ke ƙauyen Ɗangwarai, ƙaramar hukumar Aliero, cin ɗaurin rai da rai kan yi wa wata yarinya 'yar shekaru 8 da haihuwa kuma fyaɗe, wacce kuma yarinyar kurma ce. Lauyan masu shigar da ƙarar kuwa Barista Zainab Jabbo a nata jawabin kuwa wanda ake tuhumar ta ce ɗan shekaru 13 yana fafutuka ne da yana fuskantar tuhuma ne wacce ta shafi aikata laifin fyaɗe. Ya aikata laifin ne tun a ranar 19 ga watan Janairun 2023 a ƙauyen Ɗanwarai da ke cikin ƙaramar hukumar Aliero a jihar Kebbi, wanda kuma ta roƙi kotun ne da ta yankewa wanda ake tuhumar hukunci da ya kamata bisa doka da ake tuhumar sa a kai, wanda kuma ya yaudara wata yarinya zuwa wani gini wanda ba a kammala ba, inda kuma ya yi amfani da wannan dama ya yi mata fyaɗe ta hanyar Barista Zainab Jacob ta kuma roƙi kotun ne da ta hukunta wanda ake tuhuma saboda doka da kuma sanya hukunci a kansa. A nasa ɓangaren kuwa lauyan da ke ba da kariya ga wanda ake tuhuma a gaban kotun Barista Bashar Zakari ya kira wanda ake tuhumar ne da ya bayar da isassun kuma gamsassun shaidodi akan wanda ake karewa a gaban kotun. A cikin hukuncin kotun dai, mai shari'a Maryam Abubakar Kawoje ta bayyana cewa dai kotun ta samu waɗanda ake tuhuma ne da laifin aikata fyaɗe. Mashari'ar Maryam Kawoje yayin da ta bayyana laifin a matsayin mummunan laifi, ta kuma bayyana cewa wanda ake tuhumar ya yi amfani da raunin da yarinyar take da shi ne domin mata fyaɗe kuma ya ci amanarta. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. Wannan labarin da na ce za a cire shi.
A ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, China ta ce ɓangarorin Falasɗinawa 14 sun amince da kafa gwamnatin sulhu ta wucin gadi da za ta jagoranci Gaza bayan kawo ƙarshen yaƙi a Isra'ila. Hakan kuwa ya biyo bayan tattaunawar da aka yi ne a China da kuma ta jagoranta a birnin Beijing tsakanin wakilai daga ƙungiyoyin Falasɗinawa da suka hada da Hamas, Fatah da kuma ke da iko da gabar yammacin kogin Jordan. Ministan harkokin wajen China Wang Yi, wanda kuma ya halarci tattaunawar, ya yaba da abin da ya kira shiga tsakani a Beijing. Hamas dai da Fatah sun jima ne suna takun saƙa tun bayan da Hamas ta karɓi ragamar mulkin Gaza bayan zaɓen 2006. Mataimakiyar shugabar ƙasar Amurka Kamala Harris ta ce dai tana alfahari da samun ɗimbin magoya baya da take buƙata domin samun takara a jam'iyyar ta Democrat a zaɓen shugabancin Amurka da ake shirin gudanarwa a wannan shekaran. Tana magana ne bayan cikakken goyon baya da take ci gaba da samu, wanda ce dai za ta samu yawan wakilai masu zaɓe da ake buƙata wajen zaɓarta a matsayin 'yar takara a jam'iyyar Democrat bayan da shugaba Joe Biden ya janye daga takarar. Zuwa yanzu dai dukkanin waɗanda ake tunanin dai za su yi takarar da ita sun mara mata baya ne tun kuma da farko. Ta fara yaƙin neman zaɓenta ne a Delaware, mahaifar shugaba Biden, inda kuma ta shaidawa magoya bayanta cewa za ta tsallakar da Amurkawa tudun mun tsira ne daga abin da ta kira barazanar Trump. Ta nan ta yi alkawarin inganta rayuwar marasa ƙarfi da kuma yaƙi da mallakar bindigogi da kuma kare 'yancin mata da kuma zubar da ciki da ake yi. Sannan kimanin ƙasashe 58 ne daga cikin ƙasashe 164 membobin ƙungiyar cinikayya ta duniya suka nuna goyon bayansu ga buƙatar neman shugabanci na ƙungiyar Ngozi Okonjo-Iweala domin ta yi tazarce matsayin wa'adi na biyu. Ƙasashen dai sun bayyana goyon bayansu ne ga Ngozi Okonjo-Iweala a babban taron ƙungiyar da aka gudanar a ranar Litinin, kamar yadda ƙungiyar ta wallafa a shafinta na intanet. Ƙungiyar ta Afirka da ake kira da suna Africa Group ne ta gabatar da buƙatar cewa shugabar da a shirye take ta yi wa'adi na biyu, kuma dai ta gabatar da buƙatar cewa ta fara bin matakai na zaɓarta ne da ake shirin gudanarwa nan gaba. Membobin ƙungiyar kimanin su 58 sun bayyana goyon bayansu ne ga Okonjo-Iweala a babban taron, tare kuma da yin kira da ta fito ta bayyana aniyarta na neman wa'adi na biyu. Ƙasashen sun kuma jinjina mata ne sakamakon irin nasarori da kuma irin jajircewa da ta yi a tun wa'adinta na farko. Okonjo-Iweala dai ta ce ta saurari buƙatar ƙasashe kuma za ta yi nazari game da buƙatar hakan. Okonjo-Iweala 'yan Najeriya ce, ita ce kuma ta bakwai a matsayin shugaba da ta karɓi rantsuwa na kama aiki a ranar 1 ga watan Maris, wa'adinta na farko na shekara 4, kuma dai wa'adin zai ƙare ne a ranar 31 ga watan Agus na shekara ta 2025. Tsohuwar ministar kuɗin ta Najeriya ta kasance ta farko ne kuma 'yar Afirka da ta taɓa riƙe muƙamin shugabar ƙungiyar cinikayyar ta duniya. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa a kudancin Habasha ya kai kimanin akalla mutane 146, kamar yadda mahukunta na yankin suka bayyana, inda suka ce dai adadin ma yana iya ci gaba da karuwa. Zabtarewar ƙasar dai ta faru ne da misalin ƙarfe 10 na safe agogon yankin, wato ƙarfe 7 na safe agogon GMT na ranar Litinin, biyo bayan mamakon ruwan sama a wani yanki mai tsaunuka. Tun da farko dai mahukunta yankin sun ce dai mutane kimanin 55 ne suka mutu. Wata sanarwa daga ofishin sadarwa na yankin dai ya ce dai an tsamo gawawwakin mutane da suka hada cikinsu da maza kimanin 96 sai kuma mata 50 a zartar ƙasar dai da ta aku a gundumar Geze Gofa da ke yankin Gofa. Hotuna dai da kafar yada labarai ta Fana ta wallafa a dandalin sada zumunta na Facebook sun nuna dai ɗaruruwan mutane ne suka tashi da kuma waɗansu aka samu ceto su sakamakon laliban da aka yi a birnin. To yanzu kuma bari mu je ga fagen wasanni. A fagen wasannin kuwa, Manchester City tana tunanin zawarcin Eberechi Eze yayin da take tunanin Kevin Brunte zai bar kulab ɗin.
PSG kuma tana sha'awar Jadon Sancho ne na Manchester United da kuma Bruno Fernandes. Ita kuwa Aston Villa tana zawarcin ɗan wasan Portugal ne Joao Felix. To yanzu kuma bari mu je ga wakilinmu Ruwan Musa Gawo a game da rahoton da ya shirya mana kan sha'anin harkar wasanni na ciki da wajen ƙasan nan.
Ƙungiyar gudanar da ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka ta ba da dama wa kulob-kulob da za su fafata a gasar cin kofin nahiyar Afirka na CAF Confederation Cup da kuma CAF Champions League ƙarin wa'adi don su ci gaba da samun rajistan 'yan wasansu a kakar da za a shiga. Ƙungiyar dai a ranar Juma'a ne ta bayyana wannan saƙon, inda suke cewa za a rufe rajista ne a ranar Alhamis 20 ga watan Yuli ta 2024, inda club kamar Rangers International da Remo Stars da El Kanemi Warriors na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da za su jagoranci ƙasar Najeriya a gasar ta nahiyar Afirka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta reshen mata kuwa, Super Falcons, an bayyana sunayensu da kuma lambobin waɗanda za su fafata a gasar Olympic da za a yi bana a ƙasar Faransa, wanda ya kasance Asisat Oshoala za ta sa lamba 8, inda mai tsaron gida Chiamaka Nnadozie za ta sa lamba 16, a inda Christy Ucheibe za ta sa lamba 10, Chukwunonye McClarence da ke fafatawa a ƙasar Russia za ta sa lamba 9, Nicole Payne za ta sa jesi 4, wanda Toni Payne kuwa za ta sa lamba 7, yayin da Rashidat Ajibade kuwa za ta sa lamba 15. Sauran waɗanda za su fafata a cikin wasannin akwai Osinachi Ohale da za ta sa lamba 3, Tosin Demehin lamba 14, Jennifer Echegini lamba 11 da Uchenna Kanu lamba 12. Super Falcons dai za su fara wasan su ne tare da ƙasar Brazil ne a filin wasan Stadio Bordeaux da a ranar Alhamis ɗin nan da ke zuwa. A nahiyar Turai kuwa, Arsenal tana dab da sayan ɗan wasan Bologna a kan fam miliyan 42 mai shekara 22 mai suna Riccardo Calafiori, wanda ke bugawa ƙasar Italiya baya. Sannan kuma Manchester United za ta riga ƙungiyar Bayern Munich da RB Leipzig don ta saye ɗan wasar Paris Saint-Germain Xavi Simons mai shekara 21. A yayin da Tottenham ta ce za ta maye gurbin Oliver Skipp ne da wani ɗan wasan tsakiya mai shekara 24 bayan ya bar kulob ɗin. Shugaban Bayern Munich ya ce Matthijs de Ligt, wanda ke son koma Manchester United, zai iya barin Bayern Munich da lokacin da ya so a wannan kakar. Duka-duka labaran wasannin kenan. Ridwan Musa ga labaran wasanni.
To a gaida Ruwan Musa Gawo game da wannan rahoto da ya shirya mana, a nan kuma nake cewa kasance tare da mu a ɓangaren hasashen mu na yanayi a gobe Laraba idan Allah ya kai mu. Amma bai sauka ba. To da hasashen yanayin maka muku ƙarshen labaran namu, amma kamin sallama bari in kawo muku wasu daga cikin muhimman kanin labaran da kuka ji. Kun ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta gaggauta wajen amincewa da dokar mafi ƙarancin albashi ta 2019. Sannan gwamnatin Najeriya ta fara yunkurin sasantawa sabanin da ya kunno kai tsakanin matatar mai ta Dangote da kuma hukumomi da ke kula da harkokin man fetur a Najeriya. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun ji China ta ce bangarori da na Falasɗinawa 14 sun amince da kafa gwamnati ta sulhu na wucin gadi da za ta jagoranci Gaza bayan an kawo ƙarshen yaƙi a Isra'ila. Sannan a ɓangaren wasanni kuma, kun ji cewa Manchester City dai tana tunanin zawarcin Eberechi Eze, yayin da take tunanin Calvin Brunson zai bar kulob ɗin.
To duka duka iya labaran namu kenan a nan, kuma nake cewa mu jama da yawa.